الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A yau muna ranar 25 ga watan Rabi'un Sani, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 28 ga watan goma na shekara miladiya ta 2024. A cikin wannan darasi na mai albarka na karatun littafin Hallil Masail, wato sharhin Ahalari kenan, wanda yake gudana a wannan majalisi, majalisin Umar bin Al-Khattab, wanda yake a garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa. A karatun da ya gabata muna dai karatu a cikin babin da yake magana akan rafkanuwa, sujudu sahawi, kuma mun yi karatu akan wa man karrara al-fatiha, wanda ya maimaita fatiha. Sannan muka yi wa man dhahika fi salati, ko wanda ya dariya a cikin sallah. Daga nan muka yi wa man ansata qalilan li mutahaddisin. Mun yi ko bai ba? Na'am. To za mu tashi akan wa man ansata li mutahaddisin fala shay'a alayhi. Wanda ya ɗan saurara, ya ɗan yi shiru ga wanda yake masa magana, to ba komai a gare shi. Wa man qama min raka'ataini qabla al-julus, wadda kuma ya tashi a raka'a biyu bai yi zaman tahiya ba ya miƙe, to akwai bayani a ƙasa. Ya ce fa in tazakkara qabla an yufariqal arda, idan ya tuna kafin ya rabu da ƙasa, kafin hannayensa su rabu da ƙasa, idan ya tuna, to shikenan. A qabla an yufariqal arda biyadihi wa rukubatayhi, in hannunsa da gwiwarsa bata rabu da ƙasa ba, to sai aka ce raja'a ilal julusi, sai ya koma ya zauna. Mutum ne ya zo zai zaman tahiya har ya miƙe, amma da gwiwarsa da hannayensa duk ba su rabu da ƙasa ba, to zai iya komawa ya zauna. Wala sujuda alaihi, babu sujada a tare da shi. Wa in faraqaha, amma idan gwiwoyinsa da hannayensa sun rabu da ƙasa, tamada, to zai zarce ne kawai, wallam yarji, ba zai dawo ba. Wa sajada qabala salami, amma idan ya idar da wannan sallar zai yi sujada guda biyu ta rafkanuwa, ita ce qabali kenan. Wa in raja'a ba'da al-fatiha, ba'da al-mufaraqati wa ba'da al-qiyam sahiyan aw amidan, amma idan wato ya dawo bayan ya rabu da ƙasa ko kuma bayan ya miƙe tsaye cikin mantuwa, in ya dawo to sihhat salatuhu, duk da hakan dai sallarsa ta inganta. Amma wa sajada ba'da salami, zai yi sujada ba'di. Wannan karatun mun yi shi, mun yi wannan gurin. To amma dai bai wuce matashiya ba, bai wuce matashiya ba. Kaga ya kowa yanzu mun taso. To sai malam ya ce wa man nafakha fi salatihi sahiyan, ga sabon karatun nan. Wa man nafakha fi salatihi sahiyan, wanda yayi busa a cikin sallarsa cikin mantuwa. Busa kai fu a cikin sallah saboda mantuwa, aka ce sajada ba'da salami, zai yi sujjada ba'adi.
Wa in kana amidan, in kuma da gangan ne yayi wannan busa, batalat salatu, to fa sallarsa ta ɓaci. Wa man abasa fi salatihi fala yashtaghil bil hamdi, duk wanda ya attishawa a cikin sallah to kada ya shagala da cewa alhamdulillah, kada ya shagaltu. Sannan wala yuraddu ala man shammathu ko shammatahu, sannan ba zai mayar wa da wanda ya gaida shi ba. Wala yushammit adisan, sannan hima ba zai gaida mai atishawa ba. Fa in hamidallaha fala shay'a alaihi, amma idan ya ce alhamdulillah din a wannan atishawar to ba komai a gare shi. Malam ya ce wa man tasa'aba fi salatihi, duk wanda ya hamma a cikin sallarsa to babban abin da zai yi ne saddafahu, ya toshe bakinsa. Duk wanda ya zo yana ya atishawa a ya hamma to toshe bakinsa zai yi. Sannan wala yanfasu illa fi saubihi, kada ya yi numfashi ko ya yi busa sai dai in ya samu ko ya tofi, kar ya tofar da wani abu sai dai a jikin tufafinsa, ya kawo tufafinsa ya saka ko wani tsumma ko hankici sai ya tofa abin da zai tofa. Min gairi ikrajil hurufi, hakan ma ba tare da ya fitar da harafi ba. To saboda haka malam ya ce idan ba a so idan mutum zai wannan zai tofi din ya zamto a wannan ya fita, harafi ya fita. Malam ya ce albayan zakara thalathata ahkamin, ya ambaci hukunce-hukunce har guda uku. Annafahu fi salati, na farko akwai busa a cikin sallah. Busa shine kai hurawa, hura abu. Sannan wala aqasu, sai kuma attishawa. Wa ma yalhaqu bihi, da abun da yake riskar irin waɗannan abubuwan. Wattasa'ub, da kuma hamma. To akan su aka yi bayanin. Malam ya ce amman nafahu fi salati fakal kalamu fiha, ya ce yin busa, ka hura abu kana cikin sallah ka yi huri, ya ce kamar magana ne a cikinta, tamkar kayi magana ce. Da wanda ya busa a cikin sallah da wanda ya zance dukkaninsu sun yi kuskure. Faman ta'ammadahu batala salatuhu, amma duk wanda ya da ganganci ma to kawai sallarsa ma ta ɓaci. Wa in waqa'a minhu nasiyan sajada ba'da salami, amma in yayi ne ba samantuwa yayi busa din to zai yi sujjada ba'adi ne. Liqawli ibn Abbas radiyallahu anhuma, saboda faɗin Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara musu yadda ya ce annafahu fi salati kalamun, yin busa a cikin sallah zance ne. Sa'id bin Mansur wal Baihaqi da sanadi ingantacce suka rawaito. Mala cewa amma al'adisu fi salah, amma yin atishawa a cikin sallah, fala yashghalu bilhamdulillah, kada ya shagaltu da sai ya ce alhamdulillah. Kana cikin sallah sai kai atishawa, to kada ka shagaltu da cewa eh ka ce alhamdulillah tunda dai kana cikin sallan nan. Sannan wala yuraddu ala mushammitin, kada kuma ya mayar wa da wanda ya atishawa din Wala yushammit adisan akhar, sannan kada ya kuma gaida wani mai atishawar ya ce masa yarhamukallah. In an ce in yayi aka ce masa yarhamukallah, kada ya mayar. Idan wani yayi, kada shi ma ya ce masa yarhamukallah din. Malam ya ce linnahayil waridi fi zalika fi hadisi Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami. Yace hani akan haka ya tabbata ne a cikin hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Walin nahyi anil kalam wa huwa anna rajulan adasa fi salati fashammatahu Muawiya wa huwa fi salah. Yace yin hani akan wannan yana daidai da kaman magana ce. To shi wani mutumi ya zo ya yi atishawa din, sai Muawiya ya ce masa yarhamukallah. Fa ankara alaihi man ladaihi min as-sahaba, sai sahabbai waɗanda suke gurinsa suka yi inkarin abin da yi. Sun yi inkari, suka ce dan me za ka yi haka? Bima afhamahu zalika, cikin abin da ya gabatar hi akan abin da ya fahimta akan ya ce ya gaida shi din. Thumma qala lahu annabi sallallahu alaihi wa sallam ba'da zalika, bayan haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, inna hadhihi salata, wannan sallah da kake gani, la yasluhu fiha shay'un min kalamin nasi, babu ɗaya daga cikin zancen mutane da yake gyara ta. Inna ma huwa tasbihu wa takbiru wa qira'atul qur'an. Kadai abin da ke cikin sallah shine tasbihi, subhanallah, at-takbir, Allahu akbar, wa qira'atul qur'an, sai kuma karatun alqur'ani. Wannan su ne kadai suke gyara sallah. Yanzu ya ce amma bata dace ka zo kaka ke yin waɗansu maganganu na daban ba. Amma haka da yarhamakallah ba ta cikin kabbara, ba ta cikin tasbihi, ba ta cikin karatun qur'ani. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito. To sai malam ya ce fa in hamidallaha fi nafsihi fala shay'a alaihi wa tarkuhu ahsan. Yace amma idan mutum ya zo ya atishawa din, idan ya ce alhamdulillah a ransa, a zuciyarsa, to ba komai a gare shi. To amma da hakan malam ya ce barin sa ma shine yafi dai. Kamar cewa alhamdulillah din tunda kana cikin sallah, to hakan ma ya mafi. Wa ammal mutasa'ibu, ya ce amma mai yin hamma, fa innahu yasuddu fahu bi zahari yadihi. Shi mai hamma ana so ya rufe bakinsa da bayan hannunsa. Za ka samu bayan hannunka ka rufe bakinka, ko kuma ka riƙe bakin, ba a so ya buɗe ɗin nan. Wa in ihtaja ila nafsihi, in yana buƙatar hakan a karan kansa, to nafasa fi saubihi biduni ikraji hurufin. Ma'ana wa in ihtaja ila nafasin, idan kuma yana buƙatar yayi tofi, annafasu tofa wani, zaka tofar da yawu ne ko majina ce a cikin sallah, to aka ce nafasa fi saubihi biduni ikraji hurufin, mutum zai tofa a jikin tufafinsa ba tare da ya fitar da wani harafi ba. Abin da mutum zai kenan. So saboda haka ƙa'ida wasu malamai suka ce hatta wannan aljihun da muke gani na gaban riga da ake yi, mafi asali ma ba wai don ka sa wani abu ba, don ka sa kuɗi aka mutanen da suka sa suka fara yin sa ba. Su an yi ne idan kai kaki sai ka buɗa sai ka tofa a ciki. In ya so idan an idar da sallar sai ka je ka samu abin nan ka kankare ka goge. Domin ita majinar ƙazanta ce amma ba najasa ba ce ba. Ba ta sawa don ta taɓa tufafinka a ce tufafinka ba zai sallah ba. To shi ne daga baya kuma wasu masallatan aka samu kuttu. Aka samu kuttu na tofar da majina ko yawu. Wadda wannan ƙazanta ce ƙarar dama.
Yanzu ma za ka ga zai wahala ka ga an samu hakan yanzu tana faruwa. To ga abu ma mai sauƙi yanzu, sai mutum ya samu hankici. Sai a samu hankici mutum ya tabbatar yana tattare da shi, musamman ma idan a wannan lokacin da sanyi ya fara zuwan nan, za ka ga muradu ta fara kama mutane. To sai mutum ya samu hankicinsa. Da zarar tofi ya kama ka, tara yawo ko majina, kawai kana sawa, in ma a hanci ne sai ka fato ta. Shikenan kana ta kunkune sai ka cusa a aljihunka, shikenan. Kaga an samu hanya mai sauƙi ta kaucewa daga ka tofar wani gu. To saboda haka duk wanda yake buƙatar zai yi tofi, sai ya tofa a jikin tufafinsa. Wa illa sara hukumuhu hukuman nafihi aw al-mutakallimi fi salati. In ko bai haka ba, bai tofa a jikin tufafinsa ba, to lalle hukuncinsa hukunci ne kamar hukuncin wanda wato ya yi busa ko kuma hukuncin wanda ya yi magana a cikin sallah. Saboda haka kaga kenan sai mutum ya kiyaye, kada ke ganin abu ɗan ƙanƙani amma kuma abu ne mai girma. Ta hasabunahu hayyinan wa huwa indallahi azimun. Kana ganin sa kamar ɗan ƙanƙanin abu, ashe abu ne mai girma a gurin Allah subhanahu wataala. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza tasa'aba ahadukum falyada yadahu ala fihi fa inna ash-shaytana yadkhulu ma'a tasa'ubi, yadkhulu ma'a tasa'ubi. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai yi hamma, to abin da ya kamata yayi, falyada yadahu ala fihi, sai ya sanya hannunsa a bakinsa. Yace fa inna shaytana, ya ce domin shaiɗan yadkhulu, yana shiga bakin mutane ma'at tasa'ubi, tare da hamma. Shi shaiɗan sai ka yi hamma, idan ka yi hamma a nan zai samu dama ya tsalle ya tsunduma cikin bakinka. Shi kuma shaiɗan saboda tsantsar ƙazantarsa baya kwana sai a bola, kuma bolar ma wacce ake yin ba haya a cikinta ko wacce aka yi zubar da ƙazanta. Baya kwana a guri mai tsarki sai a banɗaki gunda ake fitsari da ba haya. In kuma ya samu dama ya zo jikin mutum zai kwana, to baya kwana a ko'ina sai a hancin mutum cikin majina. To ka ji tsananin ƙazantar shaiɗan. So at-tasa'ub, kaga duk inda hamma take daga shaiɗan take. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tasa'ub min ash-shaytan. Mun tsallake shi ko? Yace at-tasa'ub min ash-shaytan, hamma daga shaiɗan take. Fa idza tasa'aba ahadukum, idan ɗayan ku zai yi hamma ko yayi hamma, to babban abin da zai yi, falyakzim mastada, ya kame bakinsa daidai gwargwado. In ka ɗage ha ka zo dai ka kame sosai, ka daure ka rufe. Shaiɗan ne yake bankarawa, kai ma kana bankarawa, sai ka ƙoƙari ka danne. Sannan kuma a ƙa'ida idan ko da magana kake, in dai hamma ta zo ma, to dakata da wannan maganar. Kana magana sai hamma ta zo, to sai ka saurara. Kana magana ko kuma kana karatu sai hamma ta zo, to nan ma ka saurara da wannan karatun naka, saboda za ka zo ka ɓata karatun, ka faɗi wani harafin da ba daidai ba. Saboda haka duk lokacin da mutum zai yi hamma, to sai ya kame bakinsa daidai gwargwado. Shi yasa a wannan hadisin da muka karanta na ƙarshe, annabi ya ce idza tasa'aba ahadukum falyada yadahu ala fihi, in ɗayan ku zai yi hamma ya sanya hannunsa a bakinsa, fa inna shaytana yadkhulu ma'a tasa'ub, Yana shiga bakin mutum ne tare da hamma, kayan hamma zai fake ya samu ya shiga. Yau fa muna cikin ƙarancin haske dama, yau wannan kamar tana ɗan haskawa wannan. To dole wannan ce za ta zama.
To malam, a haske ba
To ya za a yi? Na ga wannan ma ita dama ta ɗauke ma gaba ɗaya.
Ya ƙara haske.
Ɗan saman nan dai ta in kai sama da yau haka ba. To kai kuma da me za ka ke gani? Albayan, ko kuma ya ce sai kuma ya ce wa man shakka fi hadathin aw najasatin, wanda ya kokwanto wajen samuwar hadasi ko kuma ya kokwanto wajen samuwar najasa, fatadhakkara fi salatihi qalilan, ya tuna a cikin sallarsa yana shiga kaɗan daga shigarsa kawai sai ya tuna. Summa tayaqqana tahara, sannan kuma yake da yaƙinin cewa kai yana da tsarkinsa, to fala shay'a alaihi. Abin da ake nufi a nan shine idan mutum ya shiga sallah yake kokwanto cewa yana da tsarki ko ba shi da tsarki, to yubna alal yaqin, ya gina wannan sallar tasa akan yaqini, kada ya gina ta akan kokwanton. Abin da zai ɗauka kawai ya yarda cewa a'a ina da tsarkin kawai, kada ya ce ba shi da shi. A wiltafata fi salati fala shay'a alai, ko kuma mutum ya dan yi waige a cikin sallah, to shi ma nan ba komai a gare shi, waiwaye. Wa in ta'ammada fa huwa makruhun, amma wannan waiwayen idan da gangan mutum ya yi shi, to lalle makaruhi ne, abin kyama ne. Wa in istadbara alqibla qada as-salatu, idan kwa ya kauce wa alqibla, ya juya wa alqibla baya, to ai waiwaye ya kai waiwaye, to sallar ma gaba ɗaya ta yanke saboda kaucewa wannan alqibla da aka yi. Malam ya ce wa man salla bi haririn aw zahabin, sannan kuma duk wanda ya salla da alharir, zinare da kayan gwal a jikinsa, aw zahabin ko kaya na azurfa a jikinka, saboda tsabar ƙasaita ka samo gwalagwalai ko tufafi wanda aka yi da alhariri irin mai ƙyalƙyalin nan, ko kuma ka saka gwalagwalai a jikinka ko azurfa irin rababau ɗin nan, ka zo ka kai sallah da ita. Aw saraka fi salati, ko kuma mutum yana sallah ya sata. Wannan wani irin mutum ne haka? Ka zo ka sallah kai sata. Aka ce aw ta san zuciya. Aw saraka fi salati, ko kuma mutum ya sata a cikin sallah. To nan ma aka ce aw nazara muharraman, ko kuma ya kalli abin da yake haramun ne. To aka ce fa huwa asin wa salatuhu sahihatun. Kaji duk wani abubuwan da aka yi, da aka lissafo, wanda ya yi waiwaye ko kuma wanda ya yi sallah da alhariri ko azurfa ko ya yi sata ko ya kalli haramun a cikin wannan sallar tasa, to sallarsa dai ingantacciya ce, amma dai yana nan a matsayin mai saɓo ne shi. Shi mai saɓo ne, amma kuma sallarsa tana nan. Sai dai kuma akwai wata falala da romo na sallah da ba zai bai samu ba. To ana cikin sallah, kai da ake so ka koma ga Allah kai kushu'i, sai ka buge da sata. To ai kaga an samu matsala ma kenan. Na manta ma ina da maganin haske. Saboda kaga kenan idan mutum ya zo sallah Maimakon ya nutsu ya fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala, kawai sai ya sata ko ya kama kallon haramun, to akwai matsala, sallarsa ta samu tasgaro, amma dai tana nan. Malam ya ce zakaral musannifu rahimahullah huna salasa umurin, ya ce a nan gun malam mai Ahalari ya ambaci abubuwa guda uku. Na farko ya ce ashakka fil hadathi, shakku ko kokwanto cikin samuwar hadasi, wal iltifata fi salati, ko kuma waiwaye a cikin sallah, was salata bi haririn aw zahabin, ko kuma yin sallah da tufafin da aka yi da alhariri, ko kuma sallah da azurfa ta dinari, aw fa'ala ma yuharrimu ma ya harumu, ko kuma ya aikata abin da yake na haramun ne, kasariqati wa nahwiha, kaman sata da makamancinta. Aka ce to faman shakka fi hadasin, duk wanda ya kokwanto wajen samuwar hadasi nan, au fi najasati, ko kuma yake kokwanto najasa ta same shi, wa huwa fi sala, yana cikin yin sallah, aka ce hal huwa ala taharatin amla, kokwanton da yake nan ya yi kokwanto cewa shin ni ina cikin tsarki ko bana cikin tsarki? Sai aka ce fala ya durru hatta ya tayaqqana al hadatha, wannan kokwanton da ya ba zai cutar da sallarsa ba har sai ya yi yaƙinin cewa yana da hadasin. Amma in dai bai yaƙini ba, yana kokwanto cewa ina da tsarki ko ba na tsarki, najasa ta samu ko najasa ba ta samu ba, kawai sai mafi rinjayen tunaninsa ya tafi akan cewa kai da tsarki na, ba wata najasa da nake da ita, to sallarsa ba ta samu komai ba. Amma idan dai ya tabbatar yana tuna cewa ba shi da tsarki ko akwai wata najasa a tare da shi, ya tuna cewa eh najasa ce, to shikenan a nan sallah kuma ta ɓaci. Ya ka ce to fa ahara idza tafakkara summa tayaqqana tahara, to sai ya kirdado lokacin da ya tuno, ya je kuma ya tabbatar da tsarkinsa. Fa qala Malik rahimahullah, Imam Malik Allah ya masa rahama ya ce inna salatahu tammatun, ya ce in dai ya tabbatar cewa yana da yaƙinin tsarkin, to sallarsa ta cika ba ta samu matsala ba, inda ya gina akan yaƙini. Wa shukiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ar-rajula yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salati, qala la yansarif hatta yasma'a sautan aw yajid rihan. Wa shikiyar rajulu, wani mutumi ya kai koke, ma'ana ya kai ƙorafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa annahu, shi ɗin da kansa, shi wannan mutumin ya ce yukhayyalu ilaihi annahu yajidu shay'a, yana jin wani abu fi sala, a cikin sallah. Kawai in ya shiga sallah kawai sai ya ji kaman yana tusa. Kawai in yana shiga sallah sai ya ji kawai kaman yayi tusa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la yansarif, kada ya fita daga sallan nan hatta yasma'a sautan aw yajid rihan, sai ya ji ƙararta ko kuma ya ji ɗoyi, to a nan zai tabbatar da cewa yayi. Ko ka san saboda tsantsar shegantaka irin ta shedan, shedan in ka zo ka kana cikin sallah kawai zai zo ya dinga hura maka dubura, kawai sai ya zo ya ma busa fi, ya ce ka yi tusa fa. Ni babban burinsa wai ka katse daga wannan sallar ka tafi alwala kafin ka dawo an idar ya kai kai kadai, shikenan ya ci riba. Ka zo za ka yi sallar ba ka ƙi ba ne, amma baya so ka samu jam'i saboda ai akwai daraja har 27, to baya son samun wannan darajar. Kawai sai ka zo kawai sai ce ka yi tusa, kai kuma in ka yadda kawai shikenan sai ka tafi. To akwai busar shedan, mutum ya kiyaye idan ya zo sallah ya ji wani abu, to kawai in dai bai ji ƙarar tusar ba ko kuma bai ji ɗoyinta ba, to bai yi ba, kawai ya ƙaryata shedan, ya ce shedan ƙarya kake, ya ci gaba da sallarsa. Kamar yanda wannan sahabin ya zo ya ce da Annabi, ya Rasulallah, ni fa ina jin wani abu fa ina zo sallah, sai in ji kamar na yi tusa, kuma in ji dai kamar ban ba.
Annabi ya ce to kada ka sake in ka ji irin wannan daga yau, kar ka fita daga sallarka har sai ka ji ɗayan biyu, ko dai ka ji wari ko kuma ka ji ƙara. To in ka ji ɗaya daga cikin waɗannan biyun, to shine za ka katse sallarka. Wa in istamarra ala shakkihi aw tabayyana lahu al-hadathu aw an-najasa fas-salatu batilatun wa tajibu i'adatu. Yace idan mutum ya ci gaba da yin wannan shakku ko kuma ta bayyana a gare shi lalle akwai hadasi, ya yi tusar ko kuma ya ga najasa, malam ya ce to a wannan lokacin sallarsa ta ɓaci kuma ya zama wajibi sai ya sake ta ma gaba ɗaya. Yana cikin yi ya ji akwai, ya ce anya ko ba najasa a jikina ko ban yi tusa ba, to sai dai ya ci gaba da sallar. Yana cikin yin sallar sai ya ci gaba da wannan shakkun. A ƙarshe wataƙila sai ya ji wari, ko kuma a ƙarshe tuna lalle akwai najasa garanti a tattare da shi. To a wannan lokacin tunda ya sake tabbatarwa da najasar, to fa sallar nan tasa babu ita, ta ɓaci. Zai je ya kawar da najasa ko kuma ya wannan alwalar ko ya ɗaharar da zai yi, sannan ya zo ya sake sallah. Malam ya ce wa ammal iltifatu fi sala, ya ce amma kaga shi waiwaye a cikin sallah. Sai malam ya ce fa huwa makaruhun illa li daruratin, hi makaruhi ne waiwaye, ma'ana abin kyama ne, sai dai idan larura ce za ta saka kaɗan waiwaya. Illa li daruratin, yawa ya ce faƙad ƙala alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa ya faɗa hina sa'alahu Aisha Ummul mu'minina, lokacin da Nana Aisha Ummul mu'minina Allah ya ƙara mata ya tambaye shi anil tifati fi salah, ya ce akan waiwaya sallah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa ikhtilasun yaqtalisuhu ash-shaytanu min salatil abdi. Yace ai waiwaye da kuke gani wata ribata ce, wata fusga ce da shaiɗan yake yi wa mai sallah a lokacin, duk lokacin da bawa ya zo yake sallah, shaiɗan zai dinga kiransa, zai dinga yakutarsa, yana fusgarsa, zai ke ɗaukar wani ɗaukar hankali ne da shaiɗan yake wa bawa a cikin sallarsa. Saboda haka duk lokacin da ka zo ka za ka yi sallah ka ji dandanan kana waye, to shaiɗan ne yake fusgarka. To saboda haka kada ka ke amincewa ka ke waiwaye a cikin sallah, don fusga ce ta shaiɗan. Ya ce wa in wasala bihi iltifatu ila ja'al al-qibla wara aduburahu. Yace idan wannan waiwayen ya kai shiga ya sanya alƙibla ta dawo bayansa, saboda tsabar waiwaye mutum ya waiga, ka waigo kudu, sai ka juya har ka kalli yamma, ka bi alƙibla baya kenan. To malam ya ce qada as-salatu, sallah ta yanke kuma libulaniha, saboda bacinta ta ɓaci ai. Li'anna al-istiqbala shartun fi sihhati sala ma al-qudri wa dhikri ibtida'a wa dauman ila tamamiha. Malam ya ce domin shi daidaituwa a cikin sallah, kallon alƙibla sharaɗi ne na cikar sallah, tare da sai kana da iko. In dai kana da ikon kallon alƙibla ya zama wajibi sai ka kalli alƙiblan nan, sannan kuma kana faɗake, ba rafka ne ba ruɗewa kai ba. Akwai wanda daga yayi yar tafiya dandanan sai ka he ruɗe ya rasa inda gabas take. Kuma ibtida'an wa dauman ila tamamiha, tun daga fara sallar sai ka dawwama a wannan kallon alƙiblar har sai ka cika wannan sallar gaba ɗaya. To amma akwai inda shi kansa alƙiblar ba ta zama wajibi in mutum ba shi da ikon kallon alƙibla ɗin. Wataƙila a tsare kake a gurin hukuma, kana so kai sallah an hana ka, ko kuma ka kalli alƙibla an ce kai ba nan ake so ka kalla ba. To duk inda aina ma takunu fa samma waje, aina ma tuwallu fa samma wajhullah.
Duk inda ka kalla kawai shikenan. Haka Abdullahi bin Jubair lokacin da Hajjaju bin Yusuf as-Saqafi yake neman zai halaka shi saboda ya faɗi gaskiya, ya masa wa'azi, ya ce masa ya daina saurin kashe mutane akan abin da bai taka kara ya karya ba. To shi ne sai ya kamo shi ya ɗaure, ya ce to shi ma za a kashe shi. Daga nan ya ce to kan a kashe ni abin da nake buƙata ku bani ne sallah raka'a biyu tukunna. Suka ce mun yadda. Ya zo zai sallah ya kalla alƙibla, aka ce ku juyar da shi, a haima yadda yake so zai yi. Aka juyar da shi, ko ya ce to aina ma tuwallu fa samma wajhullah, ai duk inda kuka juya ku fuskanci Ubangiji, Allah zai amsa muku. Nan ko ya sallah raka'a biyu ba a kallon alƙibla ba, kuma ya roƙi Ubangiji abin da ya roƙa. Daga nan Hajjaji ya sa aka fille masa kai. Shine malamai suka ce tun daga nan shi ma Hajjajin bai ƙara lafiya ba sai da ya haukace, ya taɓa bawan Allah. Sai da ya dawo yana yin ya kahi ya cinye kayansa. Kaga hauka ya kai hauka. Mutum ya ba haya ya zo ya cinye kayansa, masifa ta kai masifa. To saboda haka to a wannan lokacin kaga shi kallon alƙibla larura ne a gunsa, to ba bai hau kansa ba. Amma kana da ikon kallon alƙibla, sannan lalle kana sana cewa ita ce ba ruɗewa kai ba, to sharaɗi ne na cikar sallah ka kalli alƙibla. Malam ya ce wa amma lubusul hariri wa zahabi lirrijal aw as-sariqati wan nazari ila al-muharramat fa haramun alal muta fa haramun yau fa haramun alal mukallafi dakila salati wa kharijiha. Yace amma kaga sanya tufafin alhariri da kayan ado na azurfa ga mazaje da kuma kallon haramun da sata a cikin sallah, ya ce to wannan haramun ne akan baligi. Ƙa'ida dama ko a wajen sallah ne sata haramun ce, ko a wajen sallah ne bai halatta ka saka tufafin alhariri ba, ko a wajen sallah ne bai halatta ka kalli haramun ba, to balle kuma a cikin sallah ma. Malam ya ce wa fi'luha fi salati, aikata hakan a cikin sallah afza'u, haramun ne, ma'ana saɓo ne. Li'annahu kama ja'a fi hadisi Aba Huraira radiyallahu anhu annahu alaihi salatu wassalam qala aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun. Yace abin da yake mafi kusanci, yake kusantar da bawa zuwa ga ubangijinsa subhanahu wata'ala shine lokacin da ya zo sujjada. To kai ka zo kusa da Allah madaukakin sarki kuma a nan kake sata. Kamar fa mutum ne yana gaban alƙali fa yana sata, ya sace wayar alƙali. Alƙali yana kan teburi yana shari'a, kai kuma ga wayarsa nan, ka sa hannu ka ɗauko ta. A gaban alƙali kai sata kuma ka saci kayansa. To fa haka ne fa a gaban Ubangiji kuna ganawa da Allah a matsayinka na bawansa, ya ce ya baka lokaci 5 ka gana da shi. Kai abin da Allah yake mana fa, shugabanninmu ma ba sa mana, waɗanda suke halittu ne ‘yan uwanmu, wanda Allah zai tambaye su. Kaga shi Allah ba wanda zai tambaye shi, amma kullun ya baka lokaci 5 ya ce ka gana da shi. Kuma bayan wannan lokaci 5 din, in ka ga dama ko da yaushe zaka iya gana da shi ta hanyar nafila. Muku a yanzu wannan shugaban ne zai baka ƙofa ya ce kullun ka gan shi sau 5, kuma kun zanta ya ɗauki ɗan wani abu ya baka. Sau ɗaya ma wani idan ya zo ya muku ƙarya, daga kun tura ya tafi ba za ku sake ganin sa ba he wani lokacin kuma zai dawo. To amma shi Allah madaukakin sarki yi ma komai da komai, amma kuma ya ce kuke ganawa. To kuma ka zo kuna ganawa, ya amince maka, ya yarda ka zo ku gana da shi, kuma kawai kai sata a gurin ganawar. Ai ka cika cikakken mai laifi, wanda wannan satar a wajen sallah ma haramun ce balle a cikinta. Malam ya ce fa yanbaghi an yubariza bil ma'asi wala yataqaddama ila ma yujibu Sakatuhu wa iqabuhu. Yace to a nan faɗakarwa ya zama ya kamata, ya dace mutum ya yi fito na fito da sabo, ma'ana ka ƙaurace wa aikin sabo. Sannan wala ya taqaddama ila ma yujabu sakatullahi wa iqabihi, kada mutum yake gabatar da abin da zai wajabta masa fishin Allah da kuma azabarsa. Yace lakin la yaqdi hadha al-iqdamu ala salatihi wa la yubtilha. Yace wannan ababan da aka ambata ɗin nan ba sa yanke sallah kuma ba sa bata ta, amma ghayra annahu yuharrimuhu sawabuhu li'isyanihi fiha, sai dai kuma ya haramta masa samun romanta ladan sallar. Sallar dai ta karbu, Allah ba zai ce me sa baka yi ta ba, amma kuma ba ladanta kuma. Ka sauke nauyin, amma kuma ladanta kuma baka da shi. Ina fata an fahimta. Akwai sallar da za a ce ana bin ka sallar, ko a ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka me isa baka yi sallah kaza ba. To amma ita wannan sallar da aka yi sata a cikinta, ko aka kalli abu na haramun a cikinta, to sallar Allah ya karɓe ta, ya yarda kayi, baya bin ka bashi. To amma kuma babu tukuici kuma a ciki. Shine hukuncin wanda yake sallah kuma ya sata, wanda kuma a yanzu a wannan zamanin ruwan dare ne a wasu guraren. Wanda yake sallah ya sata ko wanda ya zo, to na bambancin wanda kuma ya zo gurin sallah kuma ya sata ima. Ya zo masallaci zai sallah, kawai ya ga takalmi mai kyau, ya ɗauka ya canza masa gu. Ma'ana in ya gan ta wannan ƙofar sai ya ɗauke shi ya canza masa ƙofa. Kaga mai takalmi ya san ta nan ya shigo, in ya tashi zai bi ta nan, kuma ya bi ta nan ya ɗauke. To yadda ya yi wannan sallar ya je ya ɗauke takalmin mutum, yana ɗaukar takalmin nan ya bar ladansa a gurin kuma shi ma ya yi ɓarin lada. Saboda haka akwai masu ɓarar da ladansu sosai. To akwai wanda shi dama ba ruwansa, ba ma sallar ce ta kawai ba, wannan ce ta kawai sata. To saboda haka ya kamata mu gyara zuciyarmu, mu gyara halayenmu, mu tsarkake niyyarmu tsakaninmu da Allah da kuma abokan zamanmu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu akan daidai. Abin da muka faɗa na daidai muna addu'a Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana.
Malam, kama wannan lokacin yin hamma ko fatar da majina a cikin sallah. Shin idan za ka yi amfani da tufafin naka, shin za ka fatar ne sauti ya fita ko a'a za ka matso ne?
Yawwa, abin da ake buƙata idan mutum zai hamma ko fatar da majina a cikin tsumma ko tufafi, mutum dannawa zai, dannewa zai a hancin nasa ko a bakin nasa. Kawai sai ka furzo. A wannan lokacin ko da sautin ya fita zai ƙare a cikin tsumman ne, ba zai fita ba balle a samu wata kalma ta bayyana. To abin da mutum zai kenan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله.